Lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin namu na hira ta musamman wanda take zuwa muku daga nan gidan Radio Premier da ke kan mita 102.7 zangon FM, tare da ni Ismail Faruk Makama, wanda a cikin shirin mukan kira al'umma da dama domin tattaunawa da su irin rayuwar da suka gani ta jiya kuma ta zama mana izina mu 'yan yau kenan. A yau muna tare ɗaya daga cikin dattijai a nan jihar Kano wanda yake tsohon ma'aikacin ɗamara, kuma mai sauraro zai ji cikakken sunansa daga bakinsa da kuma abin da ya shafi shekarar haihuwa, kana kuma sai mu tsunduma zuwa abin da ya shafi sauran harkokin tarihin rayuwarsa inda aka gudanar da ayyuka da dama. Mai saurare ya ne maka yana sauraron ka daidai wannan lokaci, kuma mu ne maka barka da zuwa gidan Radio Premier.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jama'a masu sauraro, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. A sunana dai CP Balaraba Sule, retired, former CP Cross River State, kuma sarkin dawaki mai tuta a masarautar Gaya. An haife ni a shekarar 1964, a 1st October. Kuma na yi rayuwata, na tashi, na yi rayuwata a Ƙofar Na'isa cikin Lokon Makera. Na kuma yi makarantar primary school ta Ƙofar Na'isa. Daga nan na je ni Government Arabic Teachers College Gwale, inda na yi shekara ta huɗu a wurin. Daga nan na yi transfer to Pivotal Teachers College Goron Dutse, inda na yi samu shaidar wato grade 2 certificates. Daga nan da na fita, bayan na gama, na sami aiki a Ministry of Education, ina ka bani koyarwa, aka kuma tura ni Salanta Primary Schools. Ba zan mantawa da ni da wani ɗan uwana kuma amini na Sabo Yakubu, tare muka je, tare kuma muka yi teaching din na kusan shekara guda da wani abu. To bayan na gama wannan, ina nan sai na nemi admission a School of Technology, inda na sami admission a department na printing technology, inda na yi diploma in printing technology. Daga nan sai Allah ya sa na samu na bar teaching, sai na samu aiki a printing press, Kano Printing Press.
Printing Press,
Yawwa. To ina nan ina aiki da yan wani ɗan lokaci kaɗan, sai aka yi advertising ana neman ma'aikata na 'yan sanda, wanda a wani lokaci Allah ya bani iko, ni ma na shiga, aka ɗauke ni a matsayin inspector.
Na. Kamar a wace shekara kenan kafin?
A 1988 na shiga ɗan sanda.
1900 Na.
May 1988 A watan Mayu, 5 ga wata na shiga ɗan sanda, wanda na yi na gama training, na zo aka yi posting ɗina a logistics and supply, inda mai girma a Walin Kano, Mashe Bashir Wali, a lokacin yana DIG yake heading wannan department ɗin.
Na.
Haka mai girma Alhaji Bashir Albasu, shi kuma yana deputy force secretary a lokacin, I remember daidai. So a wani lokaci bayan wannan ina aiki a nan printing press ɗan lokaci. Daga nan sai Allah ya sa muka je muka yi training Na ɗan sanda muka ƙara yi.
Na ɗan sanda.
To da ne wannan lokacin na zama ASP two star. A na yi confirmation har na sama DSP. Domin wannan na shekara kamar kusan 11 a Lagos kenan. Sai aka yi mana transfer, na dawo. Da farko da aka yi mana transfer, aka yi ni Port Harcourt. To da aka yi ni Port Harcourt, to gaskiya ka san ɗan arewa da kuma wanda ke ba wani abun nan ba. So a gaskiya a lokacin sai ni gaba ɗaya ban ji daɗin zaman ba, tunda inda nake ɗin yawanci ban irin yadda da abun haka, nake ɗan jin wani nauyi haka da shakku a garin, yawwa. So sai na dawo na nemi cewa yanda a taimaka min, sai aka ce to a kawo ni Kano. Da aka kawo ni Kano, na zo nan Kano kuma na yi reporting. A cikin ikon Allah sai aka yi posting ɗina a nan CID na OC miscellaneous offenses, wanda a wani lokaci nake in charge of Gambling, alcohol, prostitution, and dai wani any miscellaneous offenses haka. Yawwa. So a lokacin ne nake in charge of nan a CID. So akwai abun da ba zan manta a wannan ba.
Lokacin.
Lokacin mai girma shi gwamnan jihar Kano, Rabiu Musa Kwankwaso, yana gwamna a lokacin nan. Lokacin an fito da lokacin da aka fara yin shari'a da Hisba ɗin nan.
Tenuwarsa ta farko.
Yes. So a nan lokaci har sai mutanen Sokoto, jin Sokoto ko Zamfara ne, gwamna din ya zo shi na son zai kwafi yadda ake yin Hisba da shari'a za su yi implementing su ma. So a wannan rana sai aka tayi suka fara yawo, suka yawo da gwamna cikin dare, suka shiga Nasara suna yawo. To a nan Nasara ɗin nan sai su yi ganin kuma da gwamnan ga kuma sai shi wannan gwamnan sai yi la'akari yana ganin mutane mata akan titi ma tsaya yan gudu ɗin nan. Sai ce ah. So bayan sun dawo sai ce da shi mai girma gwamna, to ya an ce ana shari'a amma ga mata nan karuwai akan titi a wurin aiki?
Allah sarki.
So da wannan abu sai gwamna shi kansa bai jaɗi ba, sai ya kira kwamishinan 'yan sanda, ya za a yi maganin wannan abu? Saboda haka tunda ka gana ma ai ba bai sani bane, shi gwamna bai san ana wannan ba. To amma da Allah ya kai shi idan sai ya gani, ya kira wuce, to ya za a yi maganin wannan abu? Aka kira, aka zo aka zauna, sai aka ce to aka yi ce a nemo wanda zai iya yin wannan aikin. So a cikin ikon Allah sai aka ɗauke ni na heading din wannan dan mini operation din da ni da sauran Ibrahim Bayar ma hakimin yana ciki, su Awwalu Bala, su waye, Abdulsalam, akwai a lot of them, su Dahiru Kokan Short, duk da su haka dai.
Ana
We are about wajen 11 ko 12 a section din. So muka yi wannan, Allah ya taimake mu a wannan rana sai da muka yi kame na mutane a Kano sama da mutum 300 da wani abu.
Wai. Tsakanin mata da maza.
Mata da maza.
Allah sarki.
A cikin 300 da wani abu. Kuma wato wallahi wato kaman abin da aka yi, sai Allah ya sa aka samu a hotel hotel da muke kama, aka kama mata masu aure, maza masu aure su ma, da kuma kabilu. Saboda haka da aka yi sai aka ce to a ran mutanen wanda ba musulmi ba a sa su gefe, wanda suke musulmi a sa gefe. Matan nan kowanne a cikin matan nan da aka kama, wallahi mata sun fi mutum mata 30 da wani abu, matan aure ne aka kama su da wasu mazaje daban. Saboda haka wanda ba musulmi ba muka yi charging ɗinsu magistrate courts, wanda suke musulmi aka yi shari'a court. A wannan rana ba zan manta ba, shine a Kano aka fara yin kaddamar da shari'a ta musulunci a Kano, a nan Shahuci Court. Aka yi wa mutane bulala. Wannan mutane mu muka yi wannan aikin, aka yi wannan, shine aka fara implementing na wannan shari'a court. Ina cikin wannan abubuwan wanda ina cikin ina alfahari da wannan abin da ya, domin abu ne kaman jihadi kuma aiki ne kai saboda Allah, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yes.
Allah sarki.
So tafiya ya tafi dai, ina nan sai aka kai ni DPO Minjibir. Na yi DPO a Minjibir na ɗan lokaci. Daga Minjibir na dawo, sai na ƙara dawowa CID.
Allah sarki.
Ina CID aka bani 2IC wurin wani mai gyana, retired DIG Muhammad Zanna. Shine AC CID a lokacin. Lokacin babu deputy commissioner of police, AC ne ke heading. Ni kuma na zo na masa 2IC a wurin. So ina nan, ina nan dai, daga nan Allah ya sa na sami ƙarin girma na mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Wanda daga nan sai Allah ya sa aka kai ni, aka kawo ni nan AC Metro. Ina Metro as a area commander na Metro.
Allah sarki.
A wannan lokaci a cikin gari gaba ɗaya area commander biyu ne, Dala da Metro. To ita Metro nan yanzu an sa assistant commissioners guda biyar ne aka cire a cikin ta yanzu.
Wai.
Wanda da ni kaɗai ne.
Kake kula da su.
Da kai na yi da na fara AC din, aka raba ta kuma area, aka raba har guda biyar ɗin nan. Yawa. So ina nan, ina nan, sai na zama deputy commissioner of police. Sai aka kawo ni deputy commissioner of police in charge of operation na Kano State Command again. So ina nan at least na yi shekara 4 da watanni ma as a deputy commissioner a nan a Kano. To ana nan tafiya tafiya dai, daga nan sai aka yi min transfer. An sha yi min transfer.
Ba ɗaya ba.
An mun transfer an kai ni Lagos, an mun transfer na je Zamfara, an mun transfer na je Zamfara. Kuma da aka ƙare mun Zamfara zan je Sokoto, sai na ce zan tafiya da na tafi Sokoto ne rahoton. Na rahoton wata na 2 da 'yan kwanaki.
A Sokoto.
Sai Allah ya sa na samu commissioner of aka yi promoting to the commissioner of police.
Na'am. Allah sarki.
To da na CP, Allah a cikin hukuncin Ubangiji sai kasance ranan da aka Mana decorating na rank ɗinmu a force headquarters. To a ranar ne aka yi mun posting, aka yi ni CP Cross River States. A cikin wannan mutane a mu 45 ne, amma ni kaɗai ne na samu command a wannan lokaci. Allah ya sa na samu CP a nan. To a nan Cross River State na yi CP na shekara 1 da 'yan watanni. Kuma sai lokaci ya zo na barin aiki, na yi 35 years in service, wanda na yi retire a Cross River State as a commissioner of police.
Allah sarki. Na.
To wannan shine dan takaitaccen dai abin nan.
To bara mu dan zurfafa a baya a cikin abin da ya shafi ƙalubale da aka gamu da suna rayuwar aikin ɗan sanda, wanda kusan ka fara da abin da ya shafi koyarwa, daga bisani kuma ka shiga harkar ɗamara. A harkar ɗamara, kusan a taƙaice mai sauraro zai so ya ji ka ɗan gaje ta ne a baya ko kuma kai ka shiga kai tsaye a cikin gidanku?
Na?
Na kamar jami'in tsaro na ɗan sanda.
A to gaskiya ni zan ce harkar aikin ɗan sanda, gaskiya ni in ce ni gado ne a gurina.
Haka fa na.
Tunda ubana, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna.
Na, amin.
Wato ɗan sanda ne, ɗan doka. A garin nan ya yi fice, ya yi suna, wanda idan aka ce Saji Sule Kofar Na'isa, ba wanda bai san shi ba. To ni ɗansa ne, ko ba da wannan tunda ya yi, nima kuma Allah ya sa nima na zama na gaje shi. Nima kuma yanzu ɗana yanzu shi ma ya gaje ni.
Allah sarki.
Ko ba haka ba?
Haka ne fa.
Yau wato kaga abin ya zama Yau gadon gado, ko ba haka ba?
Gadon gado. Alama.
Wannan shi ne.
Allah sarki. A baya ga rayuwar ɗan sanda da ka shiga a gurare da dama da ka zauna a kan ayyukan abin da ya shafi ɗan sanda, gurare ne da ake fama da abubuwa kamar rigingimu da dama na 'yan shaye-shaye haka, na manoma da sauransu. A cikin irin rayuwar da kai na tsawon wannan lokaci da ka zaga gurare da dama a faɗin ƙasar nan don aikin ɗan sanda, wani guri ne wanda ka je ka tarar da rigima wadda an riga an kamar fara ta, kuma ka zo ka yi tsinkaye da ita, kai ƙoƙarin daidaita al'amarin, ko kuma irin abubuwa da kuka gani a waɗansu guraren wanda suka zama muku ƙalubale akan ayyukanku?
Akwai abubuwa da dama, tun da harka in ka ce ta aikin ɗan sanda, abubuwa da za su ba ƙalubale, duk wanda yake aikin ɗan sanda yana tattare da shi a kullum. Kuma babban abun farin ciki shine kullum in ka fita, na farko kai addu'a kuma Allah ya kare ka, kuma Allah ya baka ikon cewa abin da aka kai zuciyarka ya zama kyakkyawa ce, warkakkiya ga mutanen da zaka je kai wa aikin. To kuma kullum mutum ya zama da cewar bai fita da zumman cewa na fita ne dan in je in samu wani abu a gurin wani ba, ko dan wani ibani wani abu, ko kuma idan na je zan samu gurin wani, bari in wa wani kaza, ko in burge wani dan samu kaza. In dai ka cire wannan, to gaskiya matsalolin da zaka samu a rayuwa, challenge zai zama wanda zaka iya maganin su ne. Amma a lokacin da ka saka cewa a'a, zan yi kaza dan zan samu kaza ko saboda wani, to gaskiya kana cikin matsala a rayuwa. Kuma akwai misali, ko lokacin da nake Dawakin Tofa da nan Bunkure, yawanci harkan manoma da makiyaya a wannan lokaci, wato ana ba su muhimmanci, domin a wannan lokaci camomi da security agencies a local government da hakimai da dagatai da masu unguwanni kansu a haɗe yake.
Allah sarki.
Domin a wannan lokaci ana aiki ne hannu da kafaɗa. In lokacin damuna ta zo, an fara kaza, za a tattara wannan da SS da police da CIB da waye da hakimi da dagatai da mai unguwa, za a je gidan hakimi, za a zauna da DPO, wani lokaci har da area commander, a kira, jawo hankalin mutane, a gaya musu abin da za su yi da wanda ka su yi, in an samu matsala ga abin da za a yi. Kuma hanyar burtali ta hanyar shanu da wasu abubuwa ana ƙoƙarin a kiyaye ta, ba a yadda a yi wannan cin hanya ta kunya din na waye abin nan. So daga matsala ta faru, akan ƙoƙari a samu mutane su duk ba da labarin ga kaza ya faru, ake zuwa a yi ba da taimako na gaggawa wanda ba zai kai da raunuka ko kuma kisan kai ba ko kuma barnar dukiya. To amma kuma wannan meeting ana yin sa ne duk wata. Security a na local government meeting ana yin sa da chairman. Amma ina jin yanzu yawanci fa ban sani ba wane, amma ko lokacin da nake area commander, gaskiya akwai DPO da wani sai ya je har ya je ya gama aikin sa bai zauna a wannan security meeting da kowa ba.
Allah sarki da.
Kuma wannan meeting da ake, idan an gama shi, za a aika wa area commander, za a aika wa Shi kwamishinan 'yan sanda shi ma kuma zai sanar, har gwamna shi ma daga baya sai an bashi report akan abin da aka yi. Tun da lokacin akwai police, SS suna ciki, civil defense suna ciki, yan vigilante suna ciki, mai unguwa yana nan, dagaci yana nan. In an gama, mai unguwa zai rubuta report, zai kawo hakimi, hakimi zai rubuta, zai kai wa martaba sarki. Kowa zai san me ake ciki. Sarki kuma zai discussing abin da ya ga muhimmancin sa, zai ja hankalin gwamnati akan kaza da kaza da kaza. So kaga an haɗa kai, sai ga an yi maganin abubuwa ba su lalace ba.
Sosai.
So irin wannan ya kamata su ma a ce irin ana bibiyan irin wannan, ana zama din tare, ana sanin meye matsala, meye yau, mene ya canja da abubuwa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Barin wannan abubuwan su suke kawo abubuwa suke lalacewa.
Haka ne. Na. Rayuwa ta ɗan sanda rayuwa ce da take cike da ƙalubale da mu'amala da mutane iri-iri, kuma hasali yau da gobe tana iya kasancewa wata rana a wayi gari an zo maka da kusan al'amari na wata rigima ko wani rashin fuskantar juna wanda wani abokinka ne kun taso tare, yanke hukuncin yakan yi wahala ko kuma a tura su zuwa wani gurin haka. Ban sani ba ko a cikin rayuwa aikin ɗan sanda ka taɓa gamuwa da irin wannan ƙalubalen, an kawo maka wani abu na abokinka haka kuma ana so a yanke hukunci.
To aka ga wannan abu ma nace bai zai ba, ba gaskiya ba ne, domin inda ne aikin nan kusan shekara 10 a Kano ne, kuma ni a Kano nake. Saboda haka ba ne duk wanda zan zo across, in ba dan uwa ba, aboki ko kuma abokin mutunci, ko ba haka ba?
Haka ne.
So dole a ci akwai wanda za ka ce ka abin da shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
So saboda haka irin wannan idan abu ya sa irin wannan dama, in dai har kana so ka yi na kullum, ka dinga tsaya ka yi adalci, ko ba haka ba? Mutum ya tsaya yi adalci. In kai adalci, rashin abin da yake kawo matsaloli a ba rashin adalci shine ko mutum duk yadda kake da shi, in yayi ba daidai ba, ka nuna masa abin da yi ba daidai ba ne, ko ba haka ba? Ai akwai ba dole kowane case din ya zo sai ka je kotu da mutum ba. Ai akwai inda ake maslaha, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma idan misali da wane da makoci ko da aboki suna rigima akan kuɗi ko akan wani abu, na farko me ya kamata yi? Ya zaka ja hankalinsu, kowa ya zama cewa wannan yana jin haushin wannan, a kwanta musu da hankali, sannan a jawo su su zauna su fahimci juna, ko ba haka ba? In suka fahimci juna, duk abin da za a yi ba sai an je kotu ba.
Haka ne.
In na yafiya ne, wannan yafi wanda abin da kai ba daidai ba ne, eh, na ji ban yi daidai ba, kai ma ka yi haƙuri. Wannan in ma akwai wani compensation za a ba wani, a yi ƙoƙari a yi kiyasi a ga yadda za a yi a bashi din, shi kuma a tattause shi, a yi haƙuri, kowa ya koma, sai a ga 'ya'ya ba za su zama abokan gaba ba. Tunda yanzu a society din mu, idan ka ɗauki mutum yanzu ka kai shi kotu, to ka zama abokin gabarsa da 'ya'yansa da jikokinsa. Kullum za a ce wani fa shi ya ɗauki uwan mu kotu ya kai mu fa.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Ka gani? To amma inda za a dinga samun wannan na irin wannan maslaha din da kyau da jama'a, to zai ƙara danƙon zumunci gurin jama'a, ko mutane za su so duk ɗan abu ya same su, su je su gurin ma'aikatan da za su yi musu adalci. Shi da wanda ya yi kullum mutum yana aiki ya zama mai adalci, kuma ya yi wa kansa adalci, kuma ya wa jama'a adalci. Akwai haƙƙi akan gwamnati, akwai haƙƙi akan jama'a, akwai kuma haƙƙi akan iyaye, wanda kowa sai ya sauke wannan nauyin in dai ana so a zama daidai. Yaran nan 'ya'yanmu ne. Idan kana da ɗa, dole ka ba shi kulawa, ka sa ido a kansa, ka ga me yake yi, da wa yake yawo, ina yake zuwa, yana zuwa makaranta, in ya je makaranta kana duba abubuwan da yake yi. Na biyu, su kansu ita gwamnati ta zama da cewar ita ma ta sa ido akan duk abubuwa. Na farko akwai sa ido a unguwanni, masu unguwanni su ma sa ido. Ko da yake yanzu mutane ba ganin darajar masu unguwanni suke ba ko daga can, ko ba haka ba? Yauwa. To amma inda a ce an ce tun ran gini tun ran zane, yaran namu yau in kana tare da ɗa yaro, kana sa riga, gobe so yake fito ya sa riga da ta haka, ko ba aiki ke ba?
Sosai kuwa.
Handset da ga mutum ya zo. Last week nake karanta a intanet wani labari, gwamnan Edo State na da, Oshiomhole, ya ce wani mutum wani yaro ne ya zo gurinsa, ya zo gurin shi gaishe, sai ya ce yana son ya taimaka masa da wani abu ya bashi. Sai ya ce okay, zai ɗauko abin nan, sai ya ce na handset ɗin, zai bashi account. Sai ga handset ɗin yaron iPhone ne a hannunsa. Sai ya ce, "No, no, no, ni ba zan iya taimaka maka ba, ai kai baka neman taimako, kana da wannan handset ɗin zaka zo kana neman taimako a gurina? A'a."
Zancen banza ne. Ka je ka sai da handset ɗinka ka yi yi magabanka, sai ka sai handset ƙarami ira abin ɗinka.
Abin da
To irin wannan ne. Yanzu ga yaro ya sa, ina sa shadda, ina sa kaya, ina sayan mashin, amma uban yaro ba zai ce masa ina kake ba, domin kawai abin da ke so a shi ɗansa yana taimaka masa, ai yana kawo cefane, yana kawo abinci a gida, ai shi yaronsa Allah ya masa arziki. Ka da ka zo ka ce a'a, dan wani yana kaza, to ka zama abokin gabansa, cewa baka son ɗansa, an sa wa ɗana ido aka haka. Unguwa duk wannan harkar dabar da ake da ‘ya'yanmu ne da wani wuri suke zuwa. Duk ɗan dabar da yake Ƙofar Na'isa ɗan Ƙofar Na'isa ne. Duk ɗan dabar da yake Ɗorayi ɗan Ɗorayi ne. Duk ɗan dabar da yake Mandawari ɗan Mandawari ne. An san uwarsa, an san ubansa, an san waye shi.
Sosai. Haka ne.
Amma me ya kawo? Kowa bai damu da kowa ba. Ba za ka iya dan wani magana ba domin kana tsoron kai a takin ɗinka, ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
To inda misali a haɗin kai na iyaye da community da gwamnati, in an haɗa kai za a yi maganin wannan abubuwa.
Sosai kuwa.
Na farko su yaran nan me makomansu? A samu musu makoma. Makaranta ya zama da cewa a rage tension. In yara su yi makaranta, gwamnati ta dinga taimakawa 'ya'yan talakawa da littafai da uniform. Akwai wanda suna ba su iya karatun ba ne saboda babu littafai, babu uniform. Wasu babban abin da ya sa ba su iya karatun ba kenan.
Sosai.
To inda gwamnati ta dinga providing irin wannan, wanda ba za su iya ba a taimaka musu, ko ba haka ba?
Haka.
Kuma ya zama da karatun nan ya zama dole ne sai an yi shi, a sa ido a kai. Ya zama cewa haƙƙi ne na uba. Gwamnati ta ɗora haƙƙin uba, dole uba ya tabbatar ɗansa ya je makarantar boko kuma ya ta Arabiya.
Arabiya. Hakan.
Samun challenges a Kano.
Gida.
Eh.
Na'am, Allah sarki.
Domin duk wanda aka ce shine deputy commissioner of police, kuma na yi aiki a metro, ga na kuma na zo na DC operations. So idan da wanda isan za a san waye isan Kano, at least in an samu na ɗaya, na biyu, dole zo na uku a Kano. A Kano gaba ɗaya misali, domin na san Kano in and out, ko ba haka ba? Kuma wannan lokacin da ake na san ina ne matsala, in matsala ta so ina a take, kuma wasu waye kamata in riƙe.
Kwarai da gaske.
Domin wannan lokacin ko Rima ake yi, Rimi nan bola ɗin nan, da nan is one of the worst black spots. Amma a nan lokaci da muka tashi muka yi, ni I lead personally, leading din operation din as a deputy commissioner of police. Na haɗa mutane cikin ƙarfe 1 dare muka fara tafiya, mu tafi gidajen da muka dinga buɗe gidajen mutane, na ɗauko yaran nan da suke wannan abubuwa.
Da an san su.
Idan muka je gida mu samu yaro ba, za mu gaya uban, mun baka nan da gobe jibi ka kawo ɗanka.
Da kansa.
Haka aka yi, yaran nan ba prison aka yi su ba, amma aka zo aka tabbatar wasu wanda aka ce ba za su iya abin nan, wanda suke da kyakkyawan case wanda aka tabbatar su aka kai kotu. Wanda aka san a daba kake da irin wannan abubuwan, ya za a yi mutum a jawo hankalinsa ya daina wannan abu? Aka ɗora iyaye haƙƙin cewar suka rubuta undertaking, yaran nan suke zuwa suke reporting a gurin 'yan sanda.
Wurin 'yan sanda.
Duk sati Monday sai mutum ya je reporting, gashi a nan unguwarsu ko babu wani abu ya faru. So kaga daga wannan, tun daga wannan lokaci ai area ba ta da matsala har yanzu.
Shiru.
Allah ya taimaki yaran, Allah kuma ya shirya yaran unguwar. Kuma wannan abun ba a yi shi ne 'yan sanda suka yi ba, a'a, da taimakon mutanen unguwar aka yi wannan abun.
Da sa hali wasu.
Wallahi.
Na'am.
To amma yanzu akwai unguwar da zaka zo yanzu, in ka zo ka ce zaka kama yara, iyayen su suke ɓoye 'ya'yansu.
Sosai kuwa. Sosai. Haka.
Iyayen ma su suke sa 'ya'yansu su yi kaza don su kawo musu kuɗi.
Haka. A Kano guri ne da yake da ɗimbin abubuwa da yawa na fuskoki da dama kamar yadda ka faɗa. A Kano tana
To Allah kar ka maimaita mana wannan abu na Boko Haram a wannan gari namu mai albarka. Kuma kowa ya tashi ya kwana a Kano, ba wanda hankalinsa bai tashi ba, ba wanda bai shiga cikin ɗimuwa ba.
Ɗimuwa, haka ne.
Domin abubuwa sun faru da yawa wanda ba su da daɗi, ba su da kyan amma maimaita wannan abubuwa.
Haka ne.
Ni a lokacin da wannan aka fara Boko Haram, aka yi bombing ɗin zone da command, ni ina DPO Dawakin Tofa a wannan lokaci.
Lokacin.
A kiyawar Allah, na baro gidana zan tafi Dawakin Tofa, sai na ce a barin shiga headquarter. A wannan ranar ina shiga headquarter kawai sai Allah ya nusa da me zan zo gurin wa na zo, me zan yi, gaba ɗaya na rasa ma me kani headquarter. Kawai sai na kwana, kawai sai na fita da gurin, sai na taho. Ina zuwa daidai Oando roundabout, kawai sai aka fara jin wannan harbin da bomb. A wannan lokaci Da uniform ɗina a jiki, dama na jawo mota ta, personal car ɗina.
Kai kaɗai ne.
So I had to enter da gidan mai ɗin nan, na cire uniform ɗina, na cire takalmina, na sa T-shirt ɗina, na kulle mota ta a gurin. Ni ma na shiga ina kallon me ake.
Subhanallah.
To, harka irin wannan ba wanda zai ce ga yadda ta fara ko kuma ya zai yi. Wanda a wani lokaci kwamishinan 'yan sandan da ke wanda ya yi IG Idris, shi da kansa personal sai ya ɗauki bindiga AK-47 yana confronting ɗin wannan 'yan Boko Haram a cikin headquarter.
'Yan Boko Haka. Subhanallah.
Kuma abin da suka yi, an shigo da mutane ne wanda suka san sirrin gurin da komai, aka dinga amfani da su.
Gurin.
Suka zo da ana bin gida ana cewa an ganka hanya sai ce wannan dan sanda ne, kawai sai a mutum, wannan dan sanda ne a mutum. Hanya gurin yan dusa nan, kwana yan dusa ran da babu ta nan suka dinga shigowa, suka yi taking over din area nan. So kaga mutanen da suka za a ce wannan, amma dai wannan labarin ba ma na son tuna shi.
Haka ne.
Ba shi da daɗi. Ba shi da daɗi, sai dai Ubangiji Allah ya kare mu. Kuma Allah mun gode maka da ka tsare Kano, ka kiyaye mu. Duk wannan abubuwan sai dai mu jinga labarin sa wani guri. Kuma ba ma fatan Allah ya kawo mana harkar Boko Haram, wanda ma suke yi, Ubangiji Allah ya mana tsari da su don albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin shi wa labarin harkar Boko Haram, wanda ya san shi ba shi da daɗin faɗi.
Ba shi Ba shi da daɗi.
Babu wani abin tunawa da shi wanda za a ce an yi alfaharin shi ko kuma ana son ma a tuna abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Saboda abu ne wanda yake cewa yake taɓa zuciya sosai. Kana da ɗan uwanka ka san an kai, kana da abun ka an kai shi.
Sosai kuwa.
So kaga ka duba abin da ya faru a masallacin Juma'a, ba abu ne wanda mutum in ya tana shi zai ji daɗi ba.
Juma'a. Haka yake. Na'am. Mai saurare, kada ka shafa, kana sauraron gidan rediyo Premier kenan da ke kan mita 102.7 zangon FM tare da ni Ismail Faruk Makama. Sai bakon namu na musamman inda muke tattauna da shi jin batun abin da ya shafi tarihin rayuwarsa, Alhaji Balarabe Sule, wanda yake tsohon commissioner of police na wanda kuma ya gudanar da aikin dan sanda a gurare da dama a ƙasar nan, kuma a halin yanzu shine sarkin dawaki mai tuta na masarautar Gaya. Alhaji, bara mu dawo gare ka akan yanayi na abin da ya shafi kamar tsaro ta fuskoki da dama, waɗanda shawarwari a yanzu a yadda kuke a matsayin ku na tsofaffin jami'an tsaro kuna ba da su. A fuskar tsaro a ƙasar nan kusan abubuwa ne da dama ana ta ƙalubalanta yanayin tsaron, amma kuma ku daga ciki kun san iya ƙoƙarin da kuke wajen ba da tsaro, amma kuma a wata fuskar al'umma ba sa ganin irin wannan tsaron da kuke bayarwa. Ban sani ba wani irin bayani za ka yi wa mai sauraro don su ga ƙoƙarinku ta fanninnika da dama wajen ba da tsaron, wanda ba don kun ba da wannan tsaron ba da abubuwan ba a cewa komai.
To, shi harkar tsaro abubuwa ne wanda suke cewar akwai na sirri, akwai na zahiri.
Na zahiri, haka ne.
Shi ne wasu ke cewa visibility policing, wanda za ga 'yan sanda akan hanya ko a cikin motoci ko a unguwanni suna yawo, ko ba haka ba?
Allah sarki.
Eh, to, abubuwa dai da suke faruwa a yanzu, misali a nan Kano, za a ga 'yan sanda, yawanci in kaga 'yan sanda, ba inda wani zai ce ai wani abu ya faru da shi, ya kirawo taimakon 'yan sanda bai same shi ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma 'yan sanda a garin nan, lillahi wa rasuli, duk da ba su da yawa 'yan sandan Kano, amma wallahi ya kamata a yaba musu, ya kamata kuma a gode musu, domin suna iya bakin ƙoƙarin su. Na farko, 'yan sanda suna da challenges da yawa a Kano. 'Yan sandan Kano ba su da motar da za su je su yi patrol. 'Yan sandan Kano ba su da kayan aiki. 'Yan sandan Kano ba su da abubuwan da za su yi idan abubuwa ya faru ya za a yi maganinsa, wani harkar tracking, wani harkar bincike, ko ba haka ba? Da intelligence gathering da wasu abubuwa, duk ba su da wannan abubuwan. Ana yi ne based on experience na mutane kawai ake yin sa, domin in ba a bincike ake yi na zamani ba. Kuma duniya ta ci gaba. Kuma mu gaskiya, fi sabilillahi, magana na gaskiya, a harkar dan sanda an ban mu a baya.
Na'am. Mu nan jihar Kano.
Ba Kano ba, kowane state ma a Najeriya.
Wai, ikon Allah. Na'am.
Akwai abubuwan da kana cikin ofis za ka iya yi maganin sa, ka san me ake, sannan ka tura wani je abin. Amma nan ba za a iya ba. Ba za a yi ba, sai dai physically za ka je ka yi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
I could remember a garin nan an sa wasu kamarori tun daga nan Prazo ka to har nan Gamma House, wani Hotoro. Wannan kamarorin da aka zo da, idan mota ta wuce, an yi sampling ɗinsu, an yi komai, sun fara aiki. Kana son gamman ce ta yi lokacin Ganduje. Idan motar ka ta wuce, aka kamara ta ɗauki lambar motar ka, duk motar ta wuce za ta yi capture lambar motar ka.
Misali, wannan mota a sace ta, a tafi da ita. Ran da aka shigo da motar, za ta noting cewa wannan motar mota ce wacce ake take da question mark a kanta.
To, ikon Allah. Na'am.
Ko ba haka ba? Kuma idan mutum ne ma misali aka yi ya wuce ta, aka yi abin nan, aka yi identifying din wani mutum, aka ce an yi sata, an ɗauki abin nan, ta yi capture ɗinka, ran duk ka shigo za ta iya cewa kai ɗin nan kana da question mark an kai kaza da kaza na akanka.
Ya shigo gari.
Amma yanzu ina ba abin da yake aiki. Ka je nan France Road nan, Market Post, akwai computer, television da suke wannan monitoring. Nobody is monitoring anything, ba a yi. Ka je command din communication, ba a yi. Da commissioner yan sanda yana ganin duk abin da brigade commander, duk abin da ake yi a cikin Kano suna da shi, har gwamna, ofishin gwamna yana da shi, ina ganin me yake. Amma yanzu ina? So shi tsaron nan fa dole fa sai an tashi an taimaka wa masu aikin. Dole gwamnati ta cire siyasa, ta sa ta kalli mutanen da suke mulka.
Maslaha ga al'umma.
Yawa. Ko menene a cire shi, a saka mulkin Allah ne ibada shi, kuma da saboda mutanen za a mulka, to su kuma a yi musu adalci, a dinga taimaka musu. Mutanen yan sandan nan a fito a taimaka musu da kayan aiki, a taimaka musu da motoci, a taimaka musu da mai wanda sun gabta suna patrol. Duk wayannan abun babu. DPO zai ɗauki salary ɗin shi ne je sai mai a patrol? Ba zai yi ba.
Na'am. Zai yi ba. Na'am.
Ko DPO zai iya, in mota Hilux ta inji ya buga, zai iya gyara? Ba zai iya gyara ba.
Zai gyara ba.
Shi ma ta kansa yake yi.
Sosai da ne.
Magana gaskiya.
Haka ne.
Saboda haka ni shawarar yake bara gwamnati ta cire harkar siyasa, ta fito ta taimaka wa 'yan sanda da civil defense da State Security Services domin a samu kyakkyawan tsaro a wannan jiha tamu. Mun gode ma Allah da Allah ya saka mu tsaron namu, Allah shi yake mana addu'a da kuma shi ke riƙe da Kano.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Amma security agencies suna yin iya bakin ƙoƙarin su. A intelligence gathering zaka ce an ce an kama wani ya shigo da bindiga, an kama wannan barawo, an kama shi. Idan ba sa aikin, ya za a kawo mutanen?
Haka yake. Sosai kuwa.
Ko ba haka ba?
Sosai da aniya.
Yau za a ce an je guri kaza a Maidile an kama wasu nan kan sun kawo bindiga. In babu intelligence din, ai ba fitowa da uniform shine aikin ba.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Ka hana mutum ya aikata laifi. Dan sandan da ya hana aikata laifi ya fi dan sandan da in an aikata laifi shi kuma zai binciko wani ne ya aikata. Domin wanda ya hana aikata laifi shine the best police. Ba wanda idan an aikata laifin shi kuma ko ina aka ke zai zaƙulo ka ba. Wanda ya hana laifin shi ya fi kowa iya aiki. Ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Kuma wanda shi abin da mutanen yan sandan da yan sandan da SS da civil defense suke a Kano kenan. Kafin aikata laifin za su bi su zaƙulo mutumin su kama shi.
Shikenan.
Kaga mutanen nan ya kamata a sara musu, ya kamata a yi musu godiya, ko baka ba, a yi musu addu'a ta yadda Allah ya kare su kuma ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa yadda za su dinga sakulo duk wasu ɓata gari da suke shigowa Kano.
Haka ne wannan.
Ko ba haka ba? Kuma jama'a su dinga taimaka musu, su jawo su a jiki, su taimaka ma'aikata, ko ba haka ba? Domin aikin nan su ake wa.
Sosai.
Yan sandan nan bayan mutane ne, saboda mutanen nan aka kawo su. Ko ba haka ba? Idan suna da challenge, ya kamata jama'a su dinga shigowa suna taimaka musu. Muna da masu kuɗi manya a Kano, su ma ya kamata su fito su dinga sayo 'yan sanda motoci, mashina na patrol, torchlight da abubuwa. Ya kamata a dinga yin irin wannan, amma duk ba a yi. Duk ba a yi.
A matsayinka na jami'in tsaro, wanda kuma a bisa al'adar ƙasar mu ce ba wani abu ba ne ba, wannan ba bako ba ne ba wajen ko ma'aikacin gwamnati ko kuma jami'in tsaro a masa sarauta. Mai sauraro zai so ya ji kan cewa Sarkin Dawaki Babba ta Gaya da aka yi maka, ya kwamishina ya tsinci kansa a lokacin da aka yi masa sarauta, kuma a hannu guda kuma ga aikin ɗamara shi ma kansa yana zaune?
To, alhamdulillah, wannan abu wato Allah ya ji kan mai martaba Sarkin Gaya.
Na.
Saboda haka wani lokaci bin one of the mutumin da yake auren yarsa daga cewar ya kamata ni in shigo ya bani sarauta domin in taimaka a wurin gudanar da harkokin mulki na wannan masarauta ta Gaya. Kuma ya bani option masarauta guda uku, ce ɗauki guda ɗaya mu, wanda na ce to a min a Sarkin Dawaki, kuma ya mun. Da aka bani, na rubutawa kwamishina, na rubutawa AIG, na rubuta IG, na nemi approval ga za bani sarauta ta gargajiya a Gaya ta hannun mai martaba Sarkin Gaya, daga alƙarar Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Kuma aka bani approval. Sai na samu wannan approval daga gurin IG, ko ba haka ba?
Na.
Sannan na karɓi wannan sarauta aka bani. Kuma alhamdulillahi har yanzu ina nan. Kuma duk abubuwa in ya taso wanda yake cewa za mu iya taimakawa, muna yin sa tsakani da Allah. Kuma abin da muke fata, Allah Ubangiji ya kawo mana kyakkyawan maslaha a harkokinmu na sarauta na Kano.